Wasabru alal ma'asiya, haƙuri akan sabo. Ka shiga gari yanzu kana tafiya, kaga 'yan iskan gari suna ta shanawa, sai shaidan ya dinga riya ma, to ko kai ma dai ka bi su ne, ko ba haka bane? Amma sai ka ji ba za ka iya ba, haƙuri kake, ba don zuciyarka ba ta sha'awa ba, shaidan yana ingizo ka, amma kana haƙuri. Ka kama hanya za ka wuce, ka ga wani ya riƙo hannun budurwar shi, yana rungumo ta, yana manna ta da jikinsa. In ka kalle su sai ka ji zuciyarka tana ƙoƙarin riya ma, ko kai ma dai ka ɗan kauce na minti 30 haka, in ya so ka dawo. Haka dai ko ba haka ba? Amma me yasa ba za ka yi ba? Ka yi haƙuri ne kawai. Amma zuciyar wani lokaci shaidan yakan an gizo ta, ta nuna ita ma tana buƙatar irin wannan abu. Wannan duka yana daga cikin ma'anar menene? Ma'anar haƙuri. Za ka ga matasa suna shaye-shaye, su sha marisa, su sha kafso, suna layi akan hanya. Ka yi tunanin to ko kai ma ka ɗan taɓa ne, ina haƙuri sai ya hana ka. Ka ga kidnappers ko 'yan bandit sun karɓi kuɗin bayan Allah dami-dami, suna nunawa a midiya. Yana faruwa ko ba faruwa? Sai ka zuciyar ka kai, to ko kai ma dai ka ɗan shiga jejin nan na wata 2, in so in ka samu kuɗi ka dawo. Amma sai ka ce ina, Allah ya hana. Sai ka yi haƙuri, ka jira ranar da halal ɗinka ta zo, ko ba haka ba ne? Su ma gajan haƙuri ne ya kai su ga wannan halin. Domin ƙa'ida babu wani ɗan adam da zai mutu face sai ya me, sai ya cinye arzikinsa. Haka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ala, ku saurara, in ji manzan Allah, la ta mutu nafsun, ba wata rai da za ta mutu hatta tastakmila rizqaha. Annabi ya ce sai ta cinye arzikinta kaf. Ya ce kuma wallahi arzikinku yana bunku, yana neman ku, kamar yadda ajalinku yake bunku yake neman ku. Ai idan dai ajalin mutum ya zo, sai ya tahi ya je inda Allah ya kaddara zai mutu, aiko ko bai isa ya hana kansa zuwa ba ko? To wallahi haka arziki inda duk kake sai ya zo inda kake, ko he ka je ka same shi. So su ma gajan haƙuri suka yi, da sun yi haƙuri da su ma arzikinsu zai zo ya same su. To duka wannan harkoki ne na sabawa Allah da keta alfarmar bayin Allah da cin mutuncin jama'a da neman dukiyarsu da ƙoƙarin lalata 'ya'yan mutane, amma duk ka haƙura saboda ba daidai ba ne, Allah ya hana, haramun ne, kana so ka gama da duniya lafiya.